Amma nake ganin akwai wuya, akwai wuya akan ya sani ya aikata abin da ba na gaskiya ba, zai wuya. Saboda yana gudun irin wannan abubuwan ba yau ba jiya ba. Sannan abin da za ka kalla, wanda suka rubuta in ba su san shi ba ko kuma ba san ba ta ina ya biyo har Allah ya kawo shi nan. A farko abin da ya fara riƙewa kadi. Kadi ya fara riƙewa.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya da kan zantawa akan su muhimman batutuwa da suka shafi tafiyar wannan ƙasar tare da bakonmu na kowane mako da Malam Sumaila Amadu. Malam Sumaila, barka da lokaci.
Barka da yau, Zakari.
Ya da yake an yi tahiya kuma Allah sa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To madalla, ya kyau. To kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu, za mu fara ne da watan batutuwan da ke yawo yanzu haka akan shafuka na sada zumunta da watan yanar gizo kenan. Amma waɗansu jaridu mun ga sun bugu labarin, shine zancen Firayim Minista na riƙon ƙwarya da Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ake cewa ya sayi wani gida cikin rukunin gidajen na Francophonie ba a kan ƙa'ida ba, wanda kuma idan aka diba labarin za a ga tamkar waɗansu labarukan na ƙamzon kurege ne. Ba sani ba ya za ka fassara waɗannan labaran da mutane suka ba shi ƙarfi akan shafukan sada zumunta.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya, muna kuma isar da godiyar mu zuwa ga 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal 3. To kasan shi al'amari in aka ce na rubuce-rubuce a ƙasar nan, abu ne wanda yake ba a hana mutum ya yi. To amma in aka yi rubutun sai aka lubusawa aka yi rubutun. Shi da wannan Prime Minister Ali Muhammad Zeine, ɗan adam lalle ana cewa tara ne bai cika 10. Amma nake ganin akwai wuya, akwai wuya akan ya sani ya aikata abin da ba na gaskiya ba, zai wuya. Saboda yana gudun irin wannan abubuwan ba yau ba jiya ba. Sannan abin da za ka kalla, wanda suka rubuta in ba su san shi ba ko kuma ba san ba ta ina ya biyo har Allah ya kawo shi nan. A farko abin da ya fara riƙewa kadi. Kadi ya fara riƙewa lokacin da Tanja ya hau mulkin ƙasa. Akwai bashi ai na wajen wata 9 na ma'aikata wanda ba a biya ba ko? Wanda Marigayi Malam Wanki.
Lokacin marigayi.
Ya wani lokacin akwai kuɗaɗe na 'yan kasuwa, ba maganan miliyar 100 ake ba. Wannan kuɗaɗe wasu 'yan kasuwa sun dangana ma da su, wasu kuma babu su ma a rayuwarsu. A wannan lokacin Hama Ahmad ya kirawo ya sa Zeine a kadi. Ya ce kawai Zeine zai mishi kadi. A wannan lokacin akwai wanda suka yi ca suke son wurin, suka wani ba su yarda ba, amma suke gwada a ba dan fartun ba ne ma nasu, dan me za a sa shi cikin wannan kadin? Amma ya nuna cewar ya san me yasa ya sa shi a wannan wurin. Ya san Zeine mutum ne wanda yake baka iya bashi wani abu ko baka iya juya shi, bai san abun wani kuma bai iya kwara kowa a wannan wurin. A haka a haka har aka warware da duwan ɗan kasuwa. Saboda shi kadi kuɗi ne wanda wasu 'yan kasuwa sun dangana.
Har sun hudda rai.
Sun hudda rai kenan, duk abin da aka ba su a masa za su yi. Amma ba a samu wannan matsalar ba.
Kowa sai da aka sa cikin
Kowa ya da aka sa shi cikin wannan ishi. Sannan a lokacin da yake ministan kuɗi, ina ganin ya yi jan hankali duka a cikin ofishin minister ɗin na kuɗi. Ya ce kal a kuskura idan ya ga takarda ta kasuwa marshe da sunan Zeine, ma'ana waɗanda suke jini guda ko kuma ciki guda. Ya ce Ya ce duk wanda ya kame takarda ya kuka da kanshi.
Da sunan iyalan gidansu.
Duka gudun irin wannan abubuwan. Sannan hankali bai ɗauka, gidan Francophonie in wanda yake ciki ne. Zakar kaf Francophonie banda wannan commissariat. Ina jin ko da likita ne, babu gida wanda gwamnati ta gina ba. Babu ɗaya tak wanda gwamnati ta gina. Tunda a wancan lokacin da za a yi Francophonie ɗin ai ko wanda suka lalata kuɗin na Francophonie haka so suka yi. Dan ka a hutar kumiya aka ba da wannan hilin na Francophonie gaba ɗayan shi. Kowa yake iya gini ya je ya gini, ya gina gida. Amma ba shiga ba zai sai bayan an ƙare taro.
Wannan taron.
Tukwana gidan ya zama nashi. Akwai wanda suka gina gida 20, akwai wanda suka gina gida 10, akwai wanda suka gina gida Kowa ya gina gidaje.
Kowa daidai ƙarfi.
To a hannun irin wanda suka gina wannan gidajen ne 'yan kasuwa. Wasu sun saida, ai ga daga baya gidajen sai da aka riƙa musu kuskurima, tunda kusan iri ɗaya ne a gidajen.
Duka gini iri ɗaya.
Gini ɗaya ne.
Daga baya da 'yan kasuwa da suka fara sai da ai ko mutane da yawa, wasu sun zamana a cikin gidan yadda yake, wasu kuma sun saya. To a hannun 'yan kasuwa waɗanda suka gina gidajen Francophonie, a hannunsu ne aka sai wannan gida, ba gidan gwamnati ba ne. Gwamnati ba ta da ko ɗaki ɗaya a gidan, a hilin Francophonie. To wannan rubutu kuma kwangila ce aka ɗauko, in kuma a'a biya aka yi don a rubuta shi, wanda ya biya aka rubuta asara, shi kuma wanda ya rubuta bai rubuta ba daidai, ya je sake bincikawa tukuna. Ina ganin wannan an yi wani abu wanda yake mai hankali zai gane ba haka ba ne, kuma wanda ya san tushen tarihin Francophonie zai san ba haka ba ne, kuma wanda suka san Zan, mu mun san shi tun yana ƙwallon kwando, tun yana basket. A rayuwar shi abin da ya yi a duniya ɓangaren rayuwar shi, ƙwallo na hannu, kwando, basket, shi kaɗai ya yi. Bai ce ba goro ma yana ci inda ba yanzu ba. To kenan wannan wani zance ne wanda yake ban ma iya hana a faɗi, amma duk mai hankali kuma wanda ya san shi kuma wanda ya bi tar hanyoyin da ya bi, to zai tabbatar da wannan zancen ba haka ba ne. Da aka mai juyin mulki, lokacin da aka yi juyin mulki na Tanja, babu wata ministarwa da aka bincika irin tashi, sai da ta kai dare rana bincikenta ake, bincikenta ake. Me ya tsere binciken? Waɗanda suke binciken a cikin sojojin da suka yi juyin mulkin, sai aka binciko wata matsala.
Ta su wadda ta shahe su, ba shi ba.
Wadda ta shahe su.
Amma ba shi ba.
Dandana aka rihe zancen. Akwai jirage na yaƙi na lokacin Tanja, kan helikoptoci da sauransu. Sai aka ga ga yadda kuɗinsu suke na gaskiya, kuma ga yadda aka so su. Kuma a wancan lokacin sojoji ne suke so makamman, ba ba 'yan kasuwa ba ne.
'yan kasuwa
Dannan sai aka rirrihe zancen, aka ƙyale, dole aka sake shi. Bayan an sake shi, ai ya so ya wani bulaguran shi, lokaci ya je hilin jirgi aka tsare shi. To a nan ne ya ce musu, to ko abin da kuke son yi za a yi, tunda haka ne, haka kawai ku hana ni in yi tahiya, to zan huto in yi bayani, in haɗi abin da duniya ake ciki. Dandanan a lokacin nan mai mulkin na wani lokacin ya kira ya ce maza maza a bar shi ta inda za shi, zai ta yi Cote d'Ivoire. Kuma an yi lokacin da lokacin murganyi Tanja yana gida, in ya je gaira Tanja, in ya huta, in Tanja yana tare da mutum, abin da Tanja yake cewa, babu wanda ke tausayi kamar wannan yaran. Amma ba gaban shi ne shi ke in ya huta sai ya ce mun ya zo ya kashe kanshi, ya tara kuɗi a cikin ƙasa, amma an waye gari wasu sun sace kuɗin. Tanja har Allah mai cika abin da yake faɗi kenan.
Kenan ba banza ba General Tchiani ko yanzu ya sake jawo shi ya bashi mukami biyu, na firayim minista da kuma ministan kuɗi.
Shekara ɗaya rabi ake yi a cikin, ina ganin a cikin harkar ta ministan kuɗin ko. Yau sai jarida ta huddo mu inda aka yi wani abu wanda ba shi ba ne. Ba shekaran jiya ba lokacin da aka ce a yi biya a Trésor, mutane suka jeru. Ai na ma akwai mutane suka riƙa faɗin maganganu saman shi, suna cewa ya kawo matsala, ya kawo musu waye. Yau a ƙarshe A wai an sa mutane su zo su amshi kuɗi a hannu a nan Trésor, an sa su layi suna sabko kaza kaza, ba irin maganganu ba faɗi ba.
An ƙi bari kuɗi su hito.
Yau yanzu gashi kwaram sai ga ta.
Zancen da nake son mu zo kan shi kenan.
Madalla.
Trésor ta hiddo shekara.
Yawa, yo ai lokacin nan shine ya ce a yi biyan hannu da hannu dan a gane kuɗaɗen da ake zubawa ya hi ƙarfin retraitant.
Ne 'yan
Aka tada zage-zage, ba abin da ba a faɗi, ya kawo matsala, ya kawo uwa mutane har aje a rana ya yi kaza. To yanzu gashi da aka ƙare a binciken da ya ba da, ga kuɗin da aka sata na na retraitant.
Kusan 4,000 ne ba su zo zahiri ba, ba a gani ba.
ake biya Madalla. Yo dan an ce a zo a yi hannu da hannu, a wannan hannu da hannu ne aka gano wannan ɓannar da ake yi.
Ba su zo suka
To kaji to kaji yawa to irin wannan yanzu wannan wanda suke sata wannan kuɗin na retraitant wannan, su ma suna iya sa a rubuta wannan abin da ake rubuta mashi.
Asarar da gwamnati take kowane wata kusan miliyan 500 da wani Tunda an tsaye da abincinsu.
Madalla. Wata irin ƙasa ce muke a jiya, akwai mutane suke samun banza da wohi, ko a ba su kuɗi su rubuta ƙarya kamar da suke yanzu, kuma da wasu abubuwa da suke samu yau ba sa samu. To dole kuma da hanyoyin da aka tsare na cuta wanda ake jiya, to dole komai ma su rubuta. To wurin rubuta ya ga suka kazancen wai gida na gwamnati kuma a Francophonie kenan, gidan da yake ciki. Ya Francophonie, gwamnati bai da gida a Francophonie.
Kenan an dai buga gehe ne labarin na
Aikin banza ne. Na ce ma gwamnati bai da gida a Francophonie. Francophonie gwamnati banda kwamsariya, ina ganin da likita, ba abin da ya gina. Duka 'yan kasuwa ne suka yi wannan gine-gine, duka 'yan kasuwa ne. Usman ma gida kusan bai rasa gida guda tara ina ji. Kowa aka ce, amma ginin ga irin wanda ake so. In an kare taron Francophonie kowa ɗauki gidan shi.
Ka san haya za ka sa in saida za ka yi.
A Katako akwai 'yan kasuwa da dama wanda suke da irin wannan gidajen. Wasu sun saida, wasu kuma sun ba wasu iyalansu ne ma a ciki. Akwai shi da yawa.
Bari mu haɗo cikin wannan zancen na baitul mali na ƙasa, wadda shugaban ma'aikatar ta kira taron manema labarai a ranar shekaran jiya Juma'a, inda a taron manema labaran ta bayyana waton 'yan ritaya na bogi waɗanda suke ɗauka kuɗi a duk kowane ƙarshen wata, alhali kuma waton taɓarauniyar hanya ne. Amma samu waɗanda sunayen su biyu yake shigowa na 'yan ritayan. Kai dai gashi ne ƙwace kawalar dai ga ta nan, akwai waɗanda ma so da su, amma kuma ana ci gaba, gwamnati na ci gaba da zuba kuɗaɗen su. Ya kake fasara wannan zancen?
Yo ai hankali zai ba da. Na farko tukun, kuɗin ritaya ba wasu sadaka bace ake ba ɗan ritaya. Kuɗi ne wanda mutum ya aje.
Wanda ake cire maka cikin albashi ɗin nan naka.
Su ne kuɗi ne wanda ka tara adadin shekarun da ka bar aiki. Ai lissafin shekaru ne ake na ɗan adam. Daga lokaci ake zuwa retret.
Yanzu an maida shekara 62.
62. Yau kuma sauran mutum, sauran shekarar shi ne kuma mutum kuma a duniya hallau. Ai lissafi ne ake yi na mutum, kuma ba kuɗi mai na sadaka. Idan gwamnati ta ba da shi yau, ta ba da shi gobe ma, ba wani burgiya ba ne ta yi. Ai na ji lokacin da wancan gwamnatin da aka mai juyin mulki da ya ce duk wata a ba su kuɗi, aka riƙa taɓi. Babu wani zancen taɓi a nan, kuɗin su ne, hakkin Babu wani sadaka ko wani abu wanda za a ce gashi sadaka ne.
Ba kyauta ba ne.
A lokacin kun ce retraité ancien combattant, wani bi ma kun ce yana bayan kuɗaɗen ma yana shirya musu wata sallah.
Wata liyawa.
Eh, kaman inda suke gari gari haka, akan yanka busashe ma kaman shanu a ba su kyauta. Duk mun wayan ganin haka a lokacin Kunce. Kuma ai Kunce ya taba kuskure ma ya ba su bashi, da aka zo wurin kuɗin da aka cire musu kuɗin, suka ce su ba su yarda.
Sun manta da bashi ne.
Eh, kun suka ce kun ce a bar musu.
An yahe, an yahe musu, eh.
Ka gani? To dama ma inda za ka gane an shirya wata damfara, can tushen ina ne ake biyar ita, can tushen su kuɗin su trésor ne. Sai aka kirkiro wani CARENI. Me CARENI shi kwa? To ga wannan tsari ne na cuta wanda aka riƙa yi a cikin ƙasar nan. Ala dole kawai in ana so a biya mutum, sai a yanke wani asusun al'umma a meƙa mai shi, kuma sai ya ƙara mutane na jabbu. Kamar lokacin da aka ce a biya contractor ne a post. Da aka yi juyin mulki, farkon albashi da aka yi na post, sai da aka samu raran miliyan 100 an biya kowa, kuma ga miliyan 100.
Da sauran ragowa.
Eh, wanda kuma a da ba a ganin su waɗanda suka mai da wannan biyan. Wani tsari ne aka ma ƙasan nan wanda abin rishin imani ne, a renin wayo ne ma, ka rasa ma menene aka yi a ƙasan nan. Ita karenin da ya gida ne da faru na haya, ga can ba ruwa fa. Gidan wani ne ya tashi, ga can ba ruwa, aka ɗauka Haya ake biyan haya, alhali kuma ga gidajen gwamnati wanda ba haya ba ne.
ɗauka haya ana biya.
Aka riƙa kirkiro mutane kawai don dai su samu kuɗi kurin a ƙasar nan. Aka riƙa kirkira wasu abubuwa wanda babu su a cikin tsari. Ɗauki caisse, me amfaninta yau? Caisse, me yasa ama mutum matsayi na caisse yan uwan suke murna? Tunda lokaci ne na zalunci, lokaci na rashin imani, mutane suke kawai daga duniya ba inda za su. Da ama mutum caisse da ake wannan murna, ai kuɗaɗen caisse a wanda bai kai ba retraite din sai rasu, ya ba iyalan shi komi. In kawo mutum sauran shekara 4 3 ya retreat, in yi rasu, duk wannan kuɗin wanda ya tara kusan shekara 40 shi kenan sun zama asara. To wannan kuɗin su ne caisse ake danne su. To ka duba fa yadda ake tahila, banda wannan kuɗin da suke cutar mamaci in ya mutu bai kai retreat ɗin ba, kuma ya tara kuɗin ba a mai dame. Akwai kuma ma'aikatan da sun ba da contribution ɗin, kuma aikin nasu ya tsaya, kuma ba a maida musu kuɗin. Ni ne ina da wannan kaɗin.
Kai ta zuwa kana dawowa, kuɗin ba su
Baka samu, sai a ce ma ko in abun a Damagaran kai, a ce ma kuɗi, sai a mai in ka zo mai a tura ka a ce koma Damagaran. Sai gine-ginen banza caisse in take, duba etajojin da caisse take, ka duba irin bena da ga wani beni can shekara 10 ana gina shi. Na menene? E, su mai ginin ina je samu kuɗin? Duk wannan kuɗin ne an ƙirƙiro ginin ne dan a cuci jama'a. Kuɗi ne wani al'umma wanda wasu sun rasu, kamar na gaya ma, ba su kare da ɗin ba, wasu kuma da wannan jabbin da ake da ita karenin da shirme. Ai a ƙarshe ai hallo mai rota aka ne tsohuwar kwafaro. Yo menene karenin? Dan mi sai yanzu za a kirkiro ta kareni? Can kahin a yi karenin ina ne ake biyan su? Ai ba samu wannan matsalar ba. To kaga duka wannan tsari ne aka yi. Wancan tsarin ne da aka yi na cuta, na yaudara, na zamba, shine yanzu yau ake so a hankali a daidaita shi, a nuna ma al'umma ga inda ake cutar kujiya. Ai point de presse ta yi ita wannan
Minti 22 ta yi tana
Wannan taron mu na ba labarin ba ta yi shi ba sanin shi ministan kuɗin. Yo shi kuma ministan kuɗin, prime minister, ba ta wannan taron ba bai sanar da shugaban ƙasa ba. Yo kenan ka ganin fitowa ne aka yi. Ka duba miliyarrukan da ake ɗauka na ƙarya fa a cikin ƙasa irin wannan tamu. Yo kuma sai a ci gaba da haka.
Shikenan haka za a ci gaba, ko kuma wanda suka hana wannan abun kuma shine wani zai zo rubuta cewa sun yi ba daidai ba ko kuma sun yi wani abu. Duka wani rubuce-rubucen daga na banza daga wannan cutar ce wa'inda suka yi cutar, kamar wanda suke ɗaukar makami ne su riƙa cewa sai an maido wannan gwamnati. Yau duk ɗaya da wa'innan mutanen da aka yi juyin mulki, ba kowane suka ɗauki makami suka ce an maido Bazoum abin da bai wa. To su ma duk ɗaya ne da wannan masu rubuce-rubucen waɗanda suke cutan mutane jiya, su ne suke sa suna wannan rubuta kayan banza dohin. Shi yasa ga su wanda suke rubutun ba san abin da za su rubuta, sai su rubuto abin da yake ba haka nan ba ne, Zakari.
Na bari mu shiga siyasar duniya. A sati 2 da suka wuce aka yi zaɓe a Amerika, sannan kuma waton Donald Trump ya sake dawowa akan mulki bayan shekaru 4 da barin waton fadar gwamnatin ƙasar. Sun fafata ne da shi da Kamala Harris, wanda kuma ya yi nasara a kanta. Ya kake ganin sake dawowa shi Trump ɗin, wanda an yi ta cece kuce bayan ya bar mulki, yanzu haka ma yana shari'a, akwai magana shari'a akan shi?
To, Zakari, Donald Trump ya ci zaɓe. An yi zaɓe, ya ci zaɓe kuma ya samu gagarumin rinjaye.
Daga majalisar dokoki da majalisar
duka gaba ɗaya ya samu, wanda ina ganin babban tarihi ne a ƙasarsu ta Amerika. Donald Trump ya ci zaɓe, abin da za a yi jira a rantsar da shi, kuma duniya, ƙasashen duniya su san da wani shugaba ne za su yi hulɗa. To amma fa an zo wurin da babu garanti, tunda ana gak su wani masu shirin su sabka ɗin da su da wannan NATO ɗin. Ita wannan NATO ɗin har gobe har jibi ba ta fatan Trump ya zama shugaban Amerika. In kuma ya zama shugaban Amerika, ba ta fatan ya ida sa wannan shekarun 4. Su wannan ƙungiyar ta NATO tana tsaka tana dabo ne. Sannan yanzu abin da yake faruwa, shi ma Biden ai ba sa son Trump ɗin a ce ya ci nasarar abubuwan da ya sa a gaban shi. Ne abubuwan da ya sa a gaban shi kamar zai ya ce ma su Biden ɗin riga ne a kasuwa. Ya ce in ya zo, ya ce in ya zo, a'a, ba bai da ra'ayin yaƙi ba ne.
shi an ce bai da ra'ayin
Ba bai da ra'ayin yaƙi ba ne. Ya san abin da yake yi. Ya san me zai biyo baya. Ba yaƙi ba ne bai so, ya san abin da zai biyo baya. A Amerika babu wani mai hankali wanda bai san yaƙi. Mutane wanda ba su da tarihi a dawa suke, kwabai ne, kwabai ne, banda harbe harbe wani ba abin da suka iya. Ya san abin da zai biyo baya. Su Biden kuna bakin wake ce suke sun fara kawai, abu ne wanda yake sun fara sun ga kawai su bari matsala ne ƙara masu idasa.
Kahin su bar
Kware kwa, kware ku, ba irin ba hanyoyin da ba sa su shirya shari'a in ba su samu ba. Yanzu shi ai Biden din dan mi sai yanzu zai ce Zelensky ya halba wannan makamman wanda suka bashi masu ƙarfi? Dan mi sai yanzu zai hudi? Dan mi lokacin da kahin a yi zaɓen bai haɗi ba, ko kuma can baya bai haɗi ba? So nawa Zelensky ya tambaya a bashi uzuni ya halba, ba a bashi ba sai yanzu. Shekaran jiya Biden ya huto ya ce gurin Zelensky ya halba wannan makaman Zuwa Rasha.
zuwa ƙasa, zuwa
Idan aka halba wannan makamin mai ƙarfi ya shiga Rasha, shi Putin ya ce da makamin irin wannan na Amerika ya faɗo, to da OTAN da Amerika su sa a kansu su jira sakamako mai ƙarfi yana zuwa. Sannan su NATO hallo sun sake wani zaman su na taro, sun ƙara ma Iran takunkumi. Wannan karo na biyu suka sa mata takunkumi da cewar tana kama ma, tana taimaka ma Rasha da makamai. Yosu kuma ƙasa 31 suke ba Ukraine makamai da kuɗi, America kuɗi da makamai, Faranshi, duka ƙasashen wannan NATO su Ingila, duka taimakon Zelensky suke da kuɗi. Amma sai aka ce wai an sa ma Iran takunkumi. Wannan ƙungiyar Turai ce ta sa ma Iran takunkumi saboda tana taimaka ma Rasha, Putin. To kaga nan wurin hankali bai ɗauka kenan, su a ruɗe suke. Su yanzu nan inda suka zo, sun zo wata duniyar da ba su kirma duniyar ta tashi su a yau, tunda duka lissafin su ya rushe, duk abin da suka tsara da manuwarsu a lissafin su ya rushe. Yaƙi ne ake da tattalin arziki. Rasha a wargaza ta dan ka a samu wannan haɗin gwiwa na nasu na ƙasashen ɗaya. Saboda ai taron Majalisar Ɗinkin Duniya za ka kalla duka jawaban da aka yi, ministan harkokin waje na Amerika ai bai zancen abu halin da duniya take ciki ko wani zaman lahiya. A kawai da ya shigo shi abin da ya fara cewa a wurin taron Majalisar Ɗinkin Duniya wannan da aka yi wuce, cewa haɗin gwiwai Rasha da China da Iran bai ba alheri ba ne a duniya. Haka ya faɗi a cikin taron Majalisar Ɗinkin Duniya.
Yo kuma nasu ne alheri su masu haɗin bala'i, a kuma haɗin gwiwa na bala'i irin nasu da su da wannan OTAN ɗin. Amma ya ga maimakon ya fuskanci abin duniya take ciki, ya za a zauna lafiya, abin da ya soka kenan. To kuma haka shi ma na Isra'ila, shi ma da ya zo abin da ya ce cewa Iran da ina ne su ma sun zama matsala a duniya. Haka shi ma shugaban horon shi haka ya faɗi. To kenan kaga a nan wurin an mance da rayuwar al'umma, an mance da duniya. Tunaninsu yau wannan wanda ya ci zaɓe Biden zai dagula lissahinsu. Su kuma don lissahin nasu ya dagule, na gaya ma kwamma ma a yaƙin duniya na uku. Kuma gak ake da zuwa can, kuma sun yarda a ta can, sai dai wani ikon Allah kullum.
An yi taron ƙasashen Larabawa da Afirka a makon da ya gabata. Ya kake ganin nahiyoyin na duniya kowa ya tashi taro sai ya shirya kuma ya gayyaci shugabannin ƙasashen na Afirka su halarci taron?
Eh, shi wannan taron na ƙasashen Afirka na duniyar musulmi da ake yi, duk shekara ake yi shi. Akwai shekarar da aka yi shi aka yi wani kuskure ai. Wannan kuskuren yau shine ya tambaye su su ƙasar Saudiya. Akwai shekarar za a yi shi a nan mu lokacin Muhammadu Isu ne shugaban ƙasa. Eh, shugabannin ƙasashe waɗanda suke shugabancin ƙasashen musulmi. A wannan shekarar Trump shine shugaban Amerika.
Amerika, eh.
Kaga dai Trump ba musulmi ba ne. Sai Saudiya ta gayyaci Trump ya tafi wurin wannan taro. Albashir na Sudan yana shugaban ƙasar Sudan. Trump ya taso, Albashir yana shirin tasowa, Trump ya kirayi Saudiya ya ce musu in dai Albashir zai zo wannan taron, shi ba ya zo ba, zai sabka a Isra'ila. Saudiya ta hana Albashir ya zo na Sudan.
Saboda Trump zai.
Eh, saboda Trump. To kaga daga nan wurin ne yau ga sakamako abin da ya ba da. Shi wannan taro da aka yi ne na ƙasashen musulmi, ai sun hurgita tunda tahiya ce ake kusan iri ɗaya da tamu. Ai mu ma rarraba mu aka yi dan a yi abin da aka ga dama, su ma Laraba ai ciccira su aka yi, kuma rabin dukiyarsu duka tana can ƙasashen wannan na Turai. Can suka kai dukiyarsu. Sannan suna kare kujerarsu ta mulki, ai su ma gani suke kujerarsu ta mulki tana tangal-tangal, saboda matasa na ƙasashensu ko su kama ko kar su kama, wannan matasan na ƙasashen Laraba, wannan abun da ake ma 'yan uwansu Laraba suna kallo akwai matsala. Jawaban da aka yi a tarihi ba a taɓa jawabi ba irin wannan. Jawabi biyu aka yi zuwa uku. Firaminista na Iraki cewa yi Isra'ila ta rena su, lokaci ya yi na su yi maganin wannan renin. Shi wannan na Turki, shugaban ƙasar Turki, E, cewa a daina rubuta wata takarda aka a fita daga wannan ɗakin sai ya ɗauki mataki, ya ce ga matakin da zai ba da shawara yadda ƙasashen Turai suke taimakon Isra'ila da makamai da kuɗi.
Erdogan.
Daga nan wurin kowa ya huɗu me zai taimaka ma Hamas, walau soji walau kayan yaƙi. Ya ce kawai wannan mataki shine za a ɗauka daga nan wurin. Sannan yanzu abin da yake ba su tsoro, shi Trump ɗin ai ya hango kaman in yaƙin yayi nisa Larabawan haɗa kansu ne za su ai haɗin kansu ne ba a so. Wannan jawabin wannan yaƙin ya fara kawo haɗin kan Larabawa, shine duniyar su wa'incan batta so da yake cewa zai tsaye da yaƙin Isra'ila da wani waye. Wancan tsarin sun gano jawaban da kuma shi yaron nan na Saudiya Salman, shi da ya jagoranci taron. Abin da ya fara shi ma ya cin zarafin da ake ma Iran, wulakancin da ake ma Iran ya isa haka nan. Su ka can an haɗa su gaba fiye da shekara 7, 'yan Iran ko Makka ba su zuwa. To kaga sai suka ga a'a, tsarin zai sake wannan mutanen Gabas ta Tsakiya, wannan yaƙi in ya tahiwa wannan Laraba haɗa kansu za su yi, kuma dole ne ya zama haɗin kai, ya zama wajibi dole ne, saboda ciccira su aka tona musu asiri, yanzu kuma sun gano ba za a ci gaba da yi. To yanzu nan shine zancen shi ma da yake zancen bai son yaƙi, zai tsaye da yaƙi kaza zai tsaye. Sun gano cewar a'a, nan ma babu nasara, haɗin kan Larabawa zai tabbata, shi kuma ba a san shi. Idan Larabawa nan suka haɗa kan suri guda, to wani ɓangare na tattalin arzikin Amerika sai ya girgiza. Tunda su suke da yanzu misali wannan takunkumin da suka sa na Iran kar ta sai da mai da sauransu, in suka gama kai suka ce bisa sai da ma Amerika mai, bisa sai da ma Isra'ila mai, sun daina sayan kayan Isra'ila, shikenan zance ya kare. To shi ma Obasanjo da ya tahi shi ma cewa a daina wani zance, A sa kwamiti na ɗaukan mataki, kuma sai shi ɓannar da ma shi wannan Bola Tinubu magana da ya ma kuma hallo ta ma ta zama haɗari. Shi Bola Tinubu cewa daga nan wurin a sa kwamiti ya yawo cikin ƙasashen musulmi, ya waye kan musulmi, ya ga abin da ake ma musulmi. To ga yaƙin zai koma na addini kenan. Shi kuma yaƙin addini ai addini shi ke cin galaba ai. Sun san da haka, kuma sun san annabi da kanshi Allah ya gaya mai musulunci sai ya kafirci, kuma sai ya hau bisa kan kafirci. To wannan kwamitin ya suke gani kal a ce wannan lokacin ne ya zo, kuma zai zo, saboda kafirci ƙarya ne, musulunci shine gaskiya. To yanzu sun san wani, to duk wani abubuwan shine suke nazarin ya za ya tsaye da hutai. Kaje da abin yake, ba wani abu ba ne, su ba su taɓa yin abu ba dan Allah ko kuma a'a dan wanda ake zalunta. Idan suka ga zaluncin zai koma musu ne suke neman su gyara abu.
Ya aka yi duk tsawon lokacin da aka ɗauka ana yaƙin Isra'ila da Palestine, ƙasashen ba su taɓa yin irin wannan yunkurin ba sai yanzu?
Wuya ce, ai sun gane me ake ni, ai ganiya suka yi. Shi Trump shi fara zuwa fa lokacin da shugaban ƙasa, shi ya je wannan masallacin na Kudus, yi tsaye nan ne babban birnin Isra'ila. Shi wannan Trump ɗin shi fara da haka. Yau su ma hankalinsu ya zo, ai yanzu suka gano ashe da aka rarraba su ne don a riƙa musu ɗauki ɗaya ɗaya, ɗauki ɗaya ɗaya ne ake musu, shi yasa aka rarraba su. Ka duba, wai akwai alaƙa wata diplomasiya tsakanin Makka da Isra'ila, akwai tsakanin Qatar, ita Maroc ita kuma lokacin nan da ta kiya sai aka mata chantage da wannan 'yan tawayen wanda suke neman ɓallewa. America ta nuna musu a za ta yarda da su fa, in ba ta yarda ba ta kulla hulɗa da Isra'ila. Sai suka yarda suka kulla hulɗa da Isra'ila. Ita wani bi chantage shi ke muku ko da dukiyarsu, dukiyar ku a wurin su ce za su riƙe ko ku yi kaza. Mahi yawa haka ne. Ita kuma Qatar aika hin su mata wani abu her suka riƙa cewa duk wani ta'addanci Qatar take zuba kuɗin, duk wani ta'addanci kaza kaza. To he suka musu wannan hatta wannan kofin duniya da kaga an yi ce yana cikin yarjejeniyar cewa za ta yarda ta kulla hulɗa da Isra'ila.
Tarko ne aka yi.
Duka hakanan ne, hakanan ne suke yi. Kamar mu ne nan shugabanni, shugaban ƙasa sun san ɓarawo ne ya saci dukiyar ƙasa ko kuma ba shi bai ci zaɓe, sai su gwada mai to za su riƙe mai fa ya ci zaɓen zai yi mulkin, amma me zai ba su? Haka ne ake ta tafiya. Su duka a tsarin su babu wani abu wanda za su yi wanda kai za ka ci riba, su za su ci riba. Su haka ne kurin. Kuma a babban baƙin ciki hallo in ka zabura ka ce za ka kiya, a cikin yan uwanka wani zai mai doka. Yanzu ba gashi ba mu ƙasashe uku ne muka ce ana zaluntar mu, yo ina bai kuma ba da yan uwanmu na Afirka ba ake nema kuma a wargaza mu. To su ma Laraba ai haka mun samu lokaci. To amma ya suka ga mulkin za su rasa, kuma Isra'ila bayan ta kare da Hamas din, ai ga haliban take bugu. To duk inda ta buwa, inda ta murje hoto ta zamana, ya zama nata, ya zama nata hosu a tsarin su. Yo a ƙarshe kuma ina za a je?
Tunda duk inda suka buga sai sun kafa tutar su.
Yo su yan kaɗan ne, in suka kafa tutar tasu wurin yayi girma. Yo duk wani mara imani na Turai can za a kai shi. Ita ma Isra'ila ai lokacin nan wannan ne su ya kare da su aka mata gari a can. Kai ta ne aka yi. Hitler ya ce ba mutanen kirki ba ne, ya riƙa nike su sai da ya kashe kusan miliyan 3. Su Isra'ila ya ce ba mutanen kirki ba ne wannan, gashi Allah ya ba shi gaskiya, amma wanda aka kwashe su wuf, aka je aka musu.
Tarihi ya nuna ba su da ma ƙasa su har yanzu.
Yo kai su ne aka yi. A Alman na ce ma Hitler cewa ba mutanen kirki ya shahe su dai daga doron ƙasa, ya yi niyya ya kashe kusan miliyan 3. Akwai kawunan su yana nan Alman, duk shekara sai an buɗe sun zo sun yi kuka. Nike su ya riƙe sai da ya kashe sama da miliyan 3, ya ce ba mutanen kirki ne. Wanda suka rage ne aka ruga aka kasa can Falasɗin ne. Ko aka kai su yankin na Falasɗin aka yanka musu ƙasa, kuma wasu aka musu ƙasa, an yarda ƙasa ce amma ba a yarda Falasɗin ƙasa ce. Ka ji wani tsari wanda ake. To kuma a haka wanda suka yi wani tsarin, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya a kullum su suke hana ba Falasɗin ta zama ƙasa. Amerika ce. Amerika ce take hawa wannan kujerar ta banza ta ce ba ta yarda ba.
Kujerar naki.
Eh, kuma ita Isra'ila in babu Amerika ƙarya take, minti 5 ya yawa Iran za ta ƙare da ita. Isra'ila mi kai su ne aka yi. To yanzu inda take cin take ƙara faɗin su sun gane tana suna so ne tana in dan ta ci ta ci duk inda ta tahe zama nata. To in ƙasar ta ƙara girma, ai wa'incan mikiya annabin za a kwaso a kawo nan kuma su hana sauran ƙasashen barci. Har wannan Siri din sai kaga sun ƙwace ta. Ai mamaya ce, tsari ne na mamaya, shegantaka ce, tsari ne. Laraba sai yanzu ka walga daga barci sai ga a to wannan mutane ashe ba san su ba ne suke, suna so da ma zan su rarraba su, su kuntata musu.
Bari mu karkare da barazanar da ƙasar Chad ta yi na ficewa daga ƙungiyar waton ƙasashe na Lac Chad, wanda kuma na ga a gurguje an tura tawaga daga tarayyar Najeriya Ciki kuwa har da Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasar ta Najeriya shawara akan harkokin tsaro, inda suka je kamar ban sani ba an ta a lallashe Chad ɗin ne ko kuma yaya. Wannan kuma na biyo baya ne bayan wani hari da 'yan Boko Haram suka kai wa sojojin na Chad har suka kashe kusan 40 daga cikinsu. Ya kake fasara wannan abu?
Yo ai a wani lokaci kahin shi wannan yaron ya irin wannan abu, kahin a haka, ai sun taɓa taɓa musu sojoji, sun taɓa bugun Chadin, suka bugi wani ƙauye nan suka hallaka mutane da sojoji. Ai baban shi Idris Deby ya yo hawa ya sayo kai kwanan shi nawa a cikin wannan daji.
Cikin daji.
Akwai inda ya je ya tar da ordinateur masu ɗimbin yawa, ya kwashe da ya ƙare kaf, har sun yi randabu da Isu, Isu zai je tar da yi, aka hana Isu daga waje. Ko babu wata ƙasa ta duniya wadda ta gode ma Idris Deby wannan abun, wannan yaƙin da Idris Deby na kashe wannan 'yan ta'addai. Duk shugaban ƙasar da ya zama to télécommande gare sai an danna shi. Babu yadda za a yi kai ƙoƙari kai shugaban ƙasa ka kashe wannan 'yan ta'adda, amma wannan ai wannan abun ne hana ai da ya fito ai sojojin janya suka yi saura, sai aka bar he duba kaf ya ga kewayen daga shi he sojojin shi yo yana saura.
Mun gode, mun gode, mun gode Sumaila, lokaci yayi, bari mu ja birki wanga tana yawa mu dawo biskan shi a sati mai zuwa.
Babu lahi.
A madadin bakon namu na mako Sumaila Amur da kuma inda suka dafa mu gabatar da shirin, za mu ban kwana da ku sai makon gobe idan Allah kamar insha Allah za mu sake dawa ɗauke da ci gaban shirin. Kafin nan mu kasance lafiya.